Ya sanya mutane da dama suka kamu da cutar kansa. Kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana zargin ƙasar ta Faransa da yin wannan abu ba tare da ɗaukar matakai ba, inda ta yi biris da wannan abu duk da cewa ta san haɗarin da yake akwai wajen barin kayayyakin wannan. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana kira ga a gaggauta ɗaukar mataki akan ƙasar Faransa, kuma a tilasta ma ƙasar Faransa ta biya diyya na wannan abu da ta yi. Wato babban laifi da ta yi na barin wannan guba al'umma suna shaƙa, suna kamuwa da cututtuka daban-daban, dabbobi suna lalata, dabbobi suna kamuwa da cuta, ana cin naman su kuma ana kamuwa da wasu cututtuka. Wannan wata sabuwar dabara ce ko kuma sabon al'amari ne wanda za mu iya cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta koya daga wajen ƙasar Faransa. Wato zama da maɗaukin kanwa ba a rasa ba, mai zama da maɗaukin kanwa ba ya rasa fulfude. Wannan shine abin da ya kamata mu kira wannan al'amari. Kowa ya sani dai ƙasar Faransa inda ta ƙware wajen makirci, amma a kwana a tashi ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙware kuma ta san duk hanyoyin da za ta bi wajen warware makircin ƙasar Faransa, kuma ta irin hanyar da ƙasar ta Faransa take bullawa. Wannan shine dalilin da ya sanya ministan shari'a ya bayyana wannan a hukumance, kuma an tabbatar da cewa ƙarar an shigar da ita. Hikimar da yake akwai wajen kai ƙaran wannan ba wai lalle ba sai an ɗauki mataki akan ƙasar ta Faransa ba. A'a, akwai wasu dabarbaru da matakai da yake akwai a ƙarƙashin wannan dabare, wanda ministan shari'a shi kaɗai su kaɗai suka san dalilin da ya sanya suka kai wannan ƙara. Amma abubuwan da muke zargi wanda yake da alaƙa da kai wannan ƙara, kowa ya gani da yadda kotu mai kula da kasuwannin duniya ko mai kula da rikicin kamfanonuwa da ƙasashe suka kawo ma Nijar cikas wajen cewa bai kamata ta sai da wannan uranium ɗin ba har sai sun warware rikicin da yake akwai tsakaninta da kamfanin Orano. To kenan za a ga irin matakin da zai ɗauka akan wannan al'amari. Wato an ɗarme shi ne ko kuma an tsuke shi ne akan wannan al'amari. Shin zai iya tilasta ƙasar Faransa ta biya diyya ko kuma kawai zai yi biris da wannan ƙare? Wannan shine babban abu wanda ya kamata mu zuba ido mu ga yadda zai kama, mu ga irin matakin da za a ɗauka ko kuma wasu irin hukunci za a ɗauka akan wannan al'amari. Muna jinjina ma jami'an tsaronmu na ƙasar Jamhuriyar Nijar bisa dogon nazari da tunani da suke. Ba shakka wannan aikin kwanya ne, kuma wannan shine abin da ake buƙata wajen shugabanni masu nazari da hangen nesa. Muna fata wannan abu zai sanya al'amari ya sauƙaƙa kuma ƙasar ta ci gaji arzikinta, al'ummar ƙasar su ci more shi. Shin a tunaninku menene muhimmancin da yake akwai wajen wannan tarin uranium ɗin da muka ɗauki tsawon lokaci muna ta maganganu akan shi? Wannan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci kuma arziki ne mai tarin yawa. Kamar yadda aka bayyana dai, ƙasar Nijar tana da shi a ajiye kimanin ton 100,000, wanda zai iya sanya ƙasar ta samu wani ci gaba ko kuma wani mataki wanda ba a taɓa zato ko a mafarki ba. A yanda aka bayyana dai, kimanin ton dubu, wato ton 1,000 ne ƙasar za ta fito da shi a wannan 'yan kwanan nakin. Kuma an bayyana cewa ton 1,000 zai samar da kuɗaɗe ko kuma kimanin euro miliyan 200,000, wanda za a iya samu a kimanin ton 100,000 wanda ƙasar za ta fitar. A inda bayanai suka nuni kenan, kuma ba a tabbatar yadda za a sayar da shi ba kuma ta hanyoyin da za a sayar da shi. To kenan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda za mu iya amfanuwa da shi. Ku ya sashe ku gani irin makarantun da za a gina da wannan kuɗaɗe, euro miliyan 200, wato euro miliyan 200, wasu irin makarantu za a gina, wasu irin asibitoci za a gina. Wato a ton 1,000 fa ake magana, yanzu ton 100,000 ake da yake akwai a cikin ƙasar. To me kuke tunani? Ba shakka wannan babban mataki ne kuma yunkuri ne. Muna kyautata zaton insha Allahu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ƙasar mu za ta shiga matakin da ba mu taɓa zato za ta shiga ba. Hukumomin mu za su kawo sauye-sauye da gyare-gyare wanda za mu yi alfahari da su. Za a gyara mana likitoci, za a gyara mana makarantu, za a gyara mana titina, za a sauƙaƙa mana rayuwa, za a bunƙasa harkar noma da kiwo a cikin ƙasar mu, aiki ya bunƙasa, al'amari na security ya tabbata a cikin ƙasar mu, tsaro da lafiya da komai da komai inganta. Wannan shine fatan da muke. Muna fata hukumomin za su ƙara jajircewa, za su ƙara ɗaukar matakan da ya kamata domin inganta ƙasarmu da inganta tsare-tsaren da yake a cikin ƙasarmu. To a taƙaice kenan abubuwan da muka samar mana a wannan lokaci. Allah ya taimaki ƙasarmu, ya taimaki ƙasashenmu. Wannan shine fatan da muke a kowane lokaci.